Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku je an gurfanar da waɗanda ake zargi da hannu a zanga-zangar ƙin jinin baƙi a Birtaniya. Akalla mutane 70 ne suka mutu, wasu sun jikkata a harin makami masu linzami da Isra'ila ta kai a birnin Gaza. Mataimakin shugaban Najeriya kuwa ya musanta zargin gwamnatin Tinubu na fifita ɓangaren Yarbawa fiye da arewacin ƙasar.
Ai ministoci su 46 ne, 24 daga arewa ne. Manyan ma'aikatan gwamnati wanda suke da amfani ga arewa, kamar fannin tsaro, kamar fannin ilimi, kamar fannin noma, kamar fannin ilimi, su waye ne suke jagora?
Muna ɗauke da ƙarin bayani a filin Gane Mana Hanya. A filin Lafiya Zinariya za ku ji illar baiwa yara abincin gwangwani da aka sarrafa da kuma muhimmancin cin abinci mai gina jiki.
Allah ya halicce mu da ni'imomi da yawa wanda sojojin jikinka za su iya taimaka maka. In baka gina shi da bulo mai ƙwari ba, to duk abin da ya zo zai iya zagwanye ginin nan.
To amma za mu fara da labaran duniya. Masu gabatar da ƙara na tuhumar kusan mutum 350 kan hannu a zanga-zangar ƙyamar baƙi da ta ɓarke a wasu sassan Ingila da Northern Ireland a makon da ya wuce. 'Yan sanda sun ce an zaɓi ma'aikata na musamman da bibiyar masu fafutuka ko kuma fitattun mutane a kafar intanet waɗanda ke yaɗa kalaman ƙiyayya da tunzura mutane a shafukansu na intanet ɗin. Masu zanga-zangar kenan lokacin da suke yin ta a arewacin Ireland sun ɗarsa tsoro a zukatan duk wasu baƙi 'yanci rani a Birtaniya. Wasu dai na fargabar abin da zai je ya zo a nan gaba. An dai gudanar da wannan zanga-zanga ta nuna wariyar launin fata a garuruwa da dama da ke Birtaniyar. Akalla mutane 70 ne suka mutu a hari ta sama da Isra'ila ta kai da ya faɗa wata makaranta a birnin Gaza, inda dubban iyalai Falasɗinawa ke zaman gudun hijira. Wato daraktan wani asibiti da ke kusa da makarantar da aka harba waɗannan makamai masu linzami, Dr. Fadi Na'im, ya ce har yanzu sun gagara tabbatar da ainihin waɗanda suka mutu a harin na makarantar Altalbin. Masu aikin ceto daga kuwa sun ce makamai masu linzami uku da Isra'ila ta harba sun faɗa ne kan mutanen da ke sallar asuba.
هذا مسجد في قلب مدرسة، طبعا بيصلوا صلاة الفجر، خبطوا فيه تقريبا ثلاث صواريخ.
Wannan mutumin mai suna Rajab Kafiri wanda ya kasance a wannan wuri ya ce akwai masallaci a cikin makarantar kuma mutane na sallar asuba. Makamai ukun suka faɗa, ɗaya akan rufin sama ya faɗa yayin da sauran kuma suka tarwatse inda mata da ƙananan yara ke kwance. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce suna bakin ƙoƙarin shawo kan matsalar hare-haren da Ukraine ke kaiwa ta kutsen iyakar ƙasar cikin kwanakin nan 5. An dai tsaurara matakan tsaro a iyakokin ƙasashen ta kowace kusurwa. An kuma ɗauki mataki na musamman a kudu maso gabashin yankin Kursk da kuma Bryansk da kuma Belgorod. Rasha dai ta ci gaba da kai hare-haren makamai masu linzami a cikin Ukraine, inda na baya-bayan nan ya kashe mutane uku. Wannan hari na bazata da Ukraine ɗin ke kai wa makwabciyarta abin damuwa ne ga Rashar, ganin yadda Ukraine ɗin ta sauya salon yaƙin da ya hallaka dubban mutane, wasu kuma dubban wato dubun dubata suka rasa mahallansu. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Alƙalin kotun ƙolin Bangladesh ya yi murabus, shine kuma babban jami'in gwamnati na baya-bayan nan wanda ya ajiye mukamin satin bayan tserewar da Firaminista Sheikh Hasina ta yi daga ƙasar a makon da ya wuce. Obaidullah Hassan shi ya yanke hukunci da kuma umarnin aiwatar da shi kan abokan hamayyar tsohuwar Firaminista Hasina wadda ta shekara 15 tana mulki. Gwamnan babban bankin wato Bangladesh Abdulra'uf Talukdar ya ajiye nashi aikin, sai dai kuma hukumomi ba su amince da hakan ba. Mulkin Sheikh Hasina dai ya zo ƙarshe bayan shafe mako guda 'yan ƙasar na zanga-zanga da ta janyo mutuwar ɗaruruwan mutane a ƙasar.
Wata tarin bola da ta yi toroko da kuma aka zubar a wajen birnin Kampala na Uganda ta rubta kan gidajen jama'a tare da hallaka mutum takwas, ciki kuwa har da yara biyu. An kuma garzaya da wasu 14 asibiti. Masu aikin ceto dai na amfani da manyan tarakta domin duba ko akwai waɗanda suke sauran numfashi. Dangi da 'yan uwa kuwa sun cika yankin ɗauke da hotunan 'yan uwansu da suka ɓata, ba kuma a ga gawarsu cikin waɗanda aka fito da su ba. Hukumomi a Uganda dai sun ce rashin tsari mai kyau a wuri mafi girma da birnin Kampalan ke zubar da shara gwamman shekaru da suka gabata shine ya haddasa wannan lamari. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dilla, yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. Shettima ya ce sun soma wani shiri domin haɗa wani babban taron masu ruwa da tsaki da suka fito daga arewacin Najeriya domin tattaunawa a kuma lalubo hanyoyin magance matsalolin da ke addabar wannan yankin. A filinmu na Gane Mini Hanya na wannan makon, Kashim Shettima ya tattauna da shugaban sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko, inda suka taɓo batutuwa da dama, ciki har da zargin cewa gwamnatin Tinubu tana nuna ɓangaranci. Sai dai mataimakin shugaban ƙasar ya soma ne da tsokaci kan tsadar rayuwa da galibin 'yan Najeriya ke kuka da shi.
Hakika shugaban kasa yana sane da yanayin da al'ummarmu suke ciki, kuma yana tausaya musu, kuma yana ji musu. Insha Allah gwamnati na kawo tsare-tsaren muga cewa al'ummarmu an ɗauki mataki na ƙarfafa su, musamman ma ta fannin abinci. Dole mu ɗauki matakai don a rumbun gwamnati mun cire hatsi da dawa da kuma masara har kusan ton 42,000 don mu tallafa wa al'ummarmu. In kuma ka lura, don abubuwan da ke faruwa, an kara albashin mafi ƙaranta daga 30,000 zuwa 70,000. Bugu da kari, akwai gidauniyar taimakawa ɓangaren noma, wato Agricultural Development Fund, inda aka ware biliyon 100 don a tallafa wa manoma miliyon 5. Kuma ni da kai mun san cewa mafi yawan manoman.
Amma yaushe za a fara ba manoman wannan
An ma fara bayarwa, an fara taimakawa, kamar a Jigawa mun noma alkama kusan hekta 65,000, kuma insha Allahu za a yi noman rani musamman ma daga Nuwamba, watan Nuwamba, 10 ga watan Nuwamba.
Wato watan 11 kuna so za ku fito da tsarin noman rani?
Insha Allah, insha Allah.
A duk faɗin Najeriya ne
gaba ɗaya arewan Najeriya, daga arewacin Najeriya, daga Sokoto har zuwa Borno. Abin da ke addaban mu shine rashin zaman lafiya. Kuma insha Allah gwamnati na ɗaukan matakan gaggawa ga cewa an samu cikakken zaman lafiya, musamman ma a arewa maso yamma. An dan samu sauƙi a Borno da Yobe, ba a samu cikakken zaman lafiyan ba, amma in ka tuna da jiya da yau, ka san an samu canji.
To da yake kayi maganar zaman lafiya, kwanan nan aka yi zanga-zanga, aka yi bore na tsadar rayuwa a Najeriya. Sai dai a arewacin Najeriya lamarin sai ya yi muni, aka yi ta sace-sace, aka yi ƙone-ƙone, aka yi abubuwa. Kamar kuna ganin ku me ya jawo haka?
Hakika akwai damuwa a kasan, kuma an samu zanga-zangan ta yi tsanani a arewacin Najeriya. Amma gaskiyan abun, zanga-zangar akwai wayanda suka shigo wanda bai cancanta su yi hijacking zanga-zangar ba, don akwai manufarsu a ɓoye da ni da kai ba mu sani ba.
Kamar su waye kuke tunani?
Well, akwai 'yan siyasa da suna da boyayyen manufa wanda bai fito a bayyane ba, wanda suna so su kawo rudani a kasan, suna so su jefa kasan a cikin wata rikici da ba za mu fita ba. Ka san me ya faru a Sudan, a tuna da me ya faru a Libya, a tuna da me ya faru a Syria. Muna nan akan bakanmu, insha Allahu za mu ɗauki duk matakan cewa mun taimaka al'ummarmu da mun san suna cikin tsananin rayuwa, amma kuma akwai hakkin al'umma mu ga cewa an kare dukiyoyinsu da rayukansu.
Wani zai ce watakila zanga-zangar ta fi kamari a arewacin Najeriya ne saboda zargin cewar ko gwamnati na ɓangaranci, ana nuna fifiko ga al'ummar Yarabawa haka maimakon sauran ƙabilu na Ibo da Hausawa.
Wannan maganan siyasa ce kawai. In za mu yi zance ta fi sabilillah, ai ministoci su 46 ne, 24 daga arewa ne. Manyan ma'aikatan gwamnati wanda suke da amfani ga arewa, kamar fannin tsaro, kamar fannin ilimi, kamar fannin noma, kamar fannin ilimi, su waye ne suke jagora? Minista na defense Muhammadu Badaru Abubakar ne. Daga ina ya fito? Ba daga Badagry ba, mutumin Babura ne nan Jigawa. Karamin minista fa, Bello.
Wato kai a tunaninka da ana yi wa kowane ɓangare adalci?
Ba ma adalcin ba, ana ma fifita arewa. Don me? An kirkiro da ma'aikatar kiwon dabbobi, su waye ne za su amfana fi sabilillah? Yan arewa ne. Ka san budget na Ministry of Defense?
Wato kasafin kuɗi na ma'aikatar tsaro.
1 trillion 647 billion 780 million 300 naira
Wato fiye da naira tiriliyan 1.5.
Fiye da haka. Kasan kasafin kuɗi na bana da aka ba wa ministirin ilmi, inda duk ministocin 'yan arewa ne, tiriliyon 1.6.
Da yake ka ce ka nuna an abubuwan nan da ake wa arewa, to akwai wani shiri da kai ne ka jagoranta na tsugunar da waɗanda aka yi rikici haka ta samun musu da ayyukan yi, an fara da sauransu, kamar ina aka kwana a wannan shirin?
Kaga abun godewa Allah ne, abun godewa shi shugaban kasan ne. Kaga ƙungiyar kula da yankin arewa maso yamma, North West Development Commission, shi ya rattaba hannu. Kuma insha Allah batun tsugunar da al'ummanmu muna kan bakanmu. Ya riga ya ba da umarni, an saka mana da biliyon 51, an fara aiki a Kaduna, a inda bama-baman sojojin na ya shafa Tudun Biri.
Tudun Biri.
Kuma insha Allah duk inda ya cancanta mu taimaka, za mu taimaka. Kuma nan ba da daidaiwa ba, insha Allah zan je Sokoto in kaddamar da wannan shirin. Za mu je Zamfara, za mu je Katsina, Niger, Benue da Kebbi.
Amma kamar mutane nawa kuke tunanin za su ci gajiyar shirin?
Insha Allah, insha Allah, mutane kamar miliyan 7 ne mu ga cewa mun samu musu tallafi a tafiyan farko.
Tsawon wani lokaci, shekara 1, shekara 2?
Na imani cikin shekara 2. Kar in yi karya in ce maka shekara 1, ka zo ka sake tuntuba na ka ce to me ake ciki. But muna da niyya ta alheri. Wannan ɗan talikin yana da niyya ya taimakawa arewa, amma 'yan siyasa ne suke so su rikitar da komai.
To yanzu misali, kai yanzu a matsayinka na jagora a mukami da siyasance a arewa, kamar in ka ga matasan arewa, me za ka ce musu?
In ce musu muna da kyakkyawan niyya na cewa mun samu musu abubuwan yi. Kaga an kawo tallafin ma ɗaliban universities namu.
Na tallafin karatu kenan.
Insha Allah.
Da ake ba da bashi.
Kuma wannan ba wai sai ka san wani ba. Kowane ɗan Najeriya yana da haƙƙi ya je ya samu tallafi ya biya kuɗin makarantar shi. Bugu da kari, akwai abubuwa da yawa kamar Outsource to Nigeria Initiative wanda muna yi da private sector. Akwai wata 'yar Kano, ita ce jagoranmu, muna aiki da ita, kuma insha Allahu za mu samar wa 'ya'yanmu aiki a arewa nan ba da daidaiwa ba. Mun san me suke ciki, muna jinjina musu. 'Yan uwanmu ne, yaranmu ne. Kuma tun ba yau ba, tun kafin zama mataimakin shugaban kasa, ina ta nanatawa dole mu tashi mu yi tsayin daka, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu ga inda dare ya yi mana. Nan ba da daidaiwa ba, insha Allahu za mu taro na gwamnoninmu da attajiranmu da manya-manyan 'yan siyasanmu.
Wato taro ne na arewacin Najeriya za ku yi gaba ɗaya?
Gaba ɗaya a cikin sati 2, 3 nan insha Allah. Muna shiri da shi chairman na gwamnonin arewa, wato Mohammed Inuwa Yahaya, gwamnan Gombe, muga cewa mun tara mutanen ba mu da ba dalilin da za a yi talauci a arewacin Najeriya, babu abin da ba mu da shi.
Wato kuna so ne ku taru ne ku fitar da wani tsari da fitar da yankin?
Hakika, hakika. Ka san Aliko Dangote, ba mutumin bakar fata da ya fi shi arziki. Mutumin ina ne? Abdulsamad Rabiu, Mohammed Indimi, TY Danjuma, Dahiru Mangal, AYM Shafa.
Waɗannan duk attajirai ne kake lissafowa?
Dukka Attajirai za mu zauna da su, ba su da iyaka. Akwai attajiranmu a Jigawa, akwai attajiranmu a Kano, a Sokoto, AA Rano a Kano, babu iyaka. Ba zan ma ƙirga yanzu, zan ƙirga maka guda 30. Da kuma manya-manyan 'yan siyasanmu wanda mun san suna da kishin arewa.
Amma an taɓa yin taruka a baya irin waɗannan haka, sai ka ga kamar ba sakamako a ƙasa. Kamar wannan me zai bambanta?
Aka ce a kare ana biki a gidansu, ya ci a gani a ƙasa. Taron da za mu yi ba taron da za a zo a zauna a yi manya-manyan maganganu ba ne, a'a.
A sha shayi.
A sha shayi, a ci kaji.
Kuma za ku bi diddigi su kawo?
Insha Allahu za mu bi sawun mu ga cewa sun cika alkawarin. Duk ɗan arewa da ke kishin arewa za mu gayyace shi. Lokaci ne da ya kamata mu san abin da ke mana zafi. Ya kamata mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Duk ɗan siyasa a arewa wanda yana kishin arewa ba wai sai ya zama memba na APC ba, a'a.
Wato taron naku babu bambancin siyasa kake magana, kawai magana ce ta arewa kuke
Babu bambancin siyasa, babu bambancin addini, babu bambancin kabila. Iya ruwa fidda kai.
Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Sanata Kashim Shettima kenan a filinmu na Gane Mini Hanya. To za ku iya kallon bidiyon wannan hirar a shafinmu na Facebook da Instagram da kuma YouTube. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Wannan shiri na dare na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai filin Lafiya Zinariya.
Jama'a masu sauraro, Haiba da muke muku barka da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. A wannan makon za mu duba batun cin abinci mai inganci da muhimmancinsa ga lafiyar yara. Abinci muhimmin abu ne a rayuwar ɗan adam, amma a cewar masana a fannin kiwon lafiya, abin da jiki ke buƙata shine abinci mai gina jiki, ba wanda ba shi da inganci ba. To kowace rawa iyaye mata za su taka wajen ganin yara sun taso da cin abinci mai inganci don kaucewa kamuwa da cututtuka? Hafsatu Sani Zangon Daura wata likita ce kuma mai fafutukar ganin an koma ga abincin gida mai inganci. Filin na yau na ɗauke ne da zantawar da muka yi da ita a Abuja, babban birnin Najeriya. Ta fara ne da bayyana dalilanta na mayar da hankali kan cin abinci mai inganci ga yara.
Mun soma da zuwa makarantu domin yawanci sai nake gani manya sun ginu akan yanda suke cin abinci. Amma yara, akan ce yara manyan gobe ko? To yara su ne wanda muke ƙoƙarin mu kwatanta mawa mahimmancin cin abinci mai inganci kuma da iyayensu. Yanzu yawanci iyaye sun san yanzu suna tare da matsaloli da yawa na yaro yana da ADHD, a'a autism ɗin nan, ciwon suga da sauransu. Saboda haka iyaye mata su ma sun farga, suna son su san menene ya kamata to a dinga ba yara suna ci. Kullum duk wanda ya sani muna tare ana hira, magana ta kenan cin abinci mai inganci. Amma da na kafa kamfani ɗina wajen shekara 7 yanzu kenan, ina faɗakarwa amma ban san yanayin yanda zan bi da abun ba. Sai kwanan nan ne Allah ya bani hikimar in je to makarantu mana, in soma magana da ɗalibai da iyayensu da kuma malaman makarantun don a ci gaba da wayan ma yara da iyayensu kai akan cin abinci mai inganci. So a gaskiya ba mu jima da yi ba. Kwanan nan ne muka soma ƙarfi muke shiga makarantu muke maganganu akan wannan abun. Yanzu kuma an yi hutu. So yanzu ina amfani da wannan lokacin muna ƙara yanda irin abincin da ya kamata, abincin da bai kamata ba, abincin da in dai har ɗalibi zai ci ko yara za su ci, to su ci ba a kullum ba. Za su ɗan ci kaɗan da kaɗan, da wanda kuma ya kamata su dinga ci a ko da yaushe.
Kamar kuna zaɓen makaranta ne na kwana ko kowace irin makaranta kuke zuwa?
Kowace irin makaranta. Kamar da na soma ma, wata ce na haɗu da ita a salon, muna magana kamar yadda na ce ni a kullum in na zauna ina maganan abinci ne, magana ta kenan. So muna magana yanayin abincin mu, yanda ake gurɓata abinci yanzu, sai an yi taka tsantsan da sauransu. Sai ta ce, "Ai ko ina da makaranta, don Allah ki taimake ni." Na ce, "A beautiful." To ta haka ne ma ya ƙara bani ƙarfin gwiwa na soma zuwa makarantarta, sai ta haɗa ni da wa'ansu. Ita ma wacce na ƙara zuwa ta haɗa ni da wa'ansu. Haka haka dai har muka je makarantu huɗu, but ba su ɗaya muke zuwa ba. Za mu je muyi magana da makarantar, daga baya sai mu je muyi magana da su ma iyayen, a wayar da kansu, su yi mana tambayoyi da sauransu. Makarantun yara ƙananu ba ma yi da su yara, da iyayen muke yi da kuma masu mataimakan makarantar. Da akwai kuma wanda muka yi magana da su ɗaliban da ke ɗaliban su manya ne, za su fahimci abin da muke ƙoƙarin kwatanta musu.
Kamar me ya ja hankalinki fara wannan wayar da kai ɗin?
To a gaskiya ni da muka tashi ba mu ci abincin kanti ba. Abincin gida muke ci, kuma shi ma na ga babana ko ina ya je a duniya abincin gida yake ci. Bai cin abubuwan kanti kuma bai cin abubuwan da kamar abincin turawa. A gaskiya ni taliya ma sai da na ɗan girma ne na soma zuwa gidan wa'ansu mutane sannan ka san cewar ma taliya ma ana wai siyarta. Mu taliya Hausa, like abin da muka saba, abincin gargajiya. Yanzu ina gani babana Alhamdulillahi ya manyanta, amma duk da yawan nan za ki ga da ƙarfin shi. Kuma a kullum yana atisaye, ya zai fita da yamma ya zagaya ya yi jiɓi sosai. Kuma dangane da ni likita ce, na san ingancin cin abinci mai kyau da kuma ingancin motsa jiki ga jikin ɗan adam. Sai nake gani cewar ai dalilin da abincin da yake ci ne da kuma yanda ya gina kanshi tun da ya sa Allah ya ba shi ikon yana yin wannan kai da kawo ɗin a har yanzu, shekarun shi kusan 80 da wani abu.
Matsayinki na likita, menene muhimmancin abinci mai gina jiki ko mai inganci musamman ga yara da ke tasowa?
To kullum ina ba da misali da gini. In baka gina shi, wato foundation, in baka gina shi da bulo mai ƙwari ba, to duk abin da ya zo zai iya zagwanye ginin nan. To kamar jikin ɗan adam ne. Allah ya halicce mu da ni'imomi da yawa wanda sojojin jikinka za su iya taimaka maka na hanyar jure abubuwa da yawa. Amma in baka taya jikinka da gini mai kyau ba, baka ba shi sinadarai masu amfani wanda za su taimaka ma sojojin jikinka da yaƙi da cututtuka ba, to sai ka ga cewar jikinka ba zai ginu da kyau ba. So mahimmancin cin abinci mai kyau na gani a iyayena. Mamata shekarunta 70 da wani abu, ta kusan 80. Babana 80 da wani abu. Amma cikin hikimar Ubangiji, because tun suna yara ba su rabu da abincinmu na gargajiya ba. Har yanzu suna da ƙarfinsu da ƙoshin lafiya, Alhamdulillahi. Abin da na lura da shi kenan a gaskiya. Kuma da akwai yanzu bincike da aka zo da shi na lafiyan mutum da kuma abinci yanda yake tafiya tare da gina jikin mutum.
Ganin muhimmancin abinci, yanda ko likitoci kuke jaddada cin kaman kayan itatuwa da ganyayyaki a cikin abinci, ta yaya iyaye mata za su taimaka wa 'ya'yansu musamman ƙanana, ganin yadda yara za ki ga a yawancin lokaci ba su son cin kayan itace ko kuma ganyayyaki, za ki ga suna tsitsincewa ma a cikin abinci? Me ya kamata uwa ta yi?
A gaskiya ina ganin cewar duk abin da ka ɗora yaronka a kai, shi zai saba da shi. Domin ka sa kayan itace ka ɗan jefa su a cikin abinci, dole za a tsince mana. Amma in abincin yawancin shi zogale ne misali, za su tsince zogalen ne su zubar? Ba za su tsince zogalen su zubar ba. Za su ci. Kai za ka ɗora su a kan abin da kake so su zamana a kai. In ka ɗora su a kan cin abinci mai inganci, za su tashi suna cin abinci mai inganci.
Amma yanzu iyaye mun shagala da son sauƙi. Saboda haka yanzu za ki ga yawanci za a kawo abu mafi sauƙi, ko yana gina jiki ko baya gina jiki, in dai za a ci a ji an cika, shi kenan. To ni abin da nake ƙoƙarin kwatanta ma mutane, iyaye mata da maza, malamai da kowa ma, dole mu zo na mu farga akan abin da muke ci. Because abin da kake ci shi zai gina ka. In kana cin sukari, sukari, sukari kullum, to yawanci in baka yi sa'a ba, tsananin sa'a, za ka kamu da ciwon suga. In kullum kuma kana cin abin da baka ma lura da menene yaya kawo shi ba, kawai dai ka gan shi akan plate yayi kama da abinci, yayi kama da abu mai daɗi mai ɗanɗano, ka ci, baka damu ka san menene ba. To yanzu matsaloli ake samu na abin da muke cewa chronic illnesses, ciwon shuga, ciwon ƙoda, ciwon hanta, wanda yana nan shi ba a farat ɗaya yake somawa ba, da kaɗan da kaɗan da kaɗan yake ci. Lokacin da aka gano shi ma har ya ci ya cinye. To abin da muke ƙoƙarin yi, mu kwatanta ma mutane illar sauƙi. Komi abin da ya fi sauƙi muka fi so. Shekara 20 da suka wuce, shekara 30 da suka wuce, yanzu ba ki ganin turame a gidajen mutane, sai blender. Ban ce kar a yi amfani da blender ba, amma ba ka ganin su turame, ba ka ganin abubuwan nan duk da muke amfani da su, wanda su kansu kana daka shi ma kana motsa jiki ne. Yanzu gona ma ba a zuwa. Mu da a gidanmu babanmu yakan ce duk wanda bai je gona da safe ba, ba zai ci abinci ba. So a gaskiya idan kana son yaronka ya ginu akan cin kayan itace da kayan ganyayyaki, to abin da za ka ba shi kenan tun fil azal. Ba wai ka saba mishi da alawa da sauran abubuwa ba. Da akwai abubuwan da Allah ya halicce mu da su akan harshen mu da sun zo sun saba da sukari, sun saba da duk wa'annan abubuwan, sai yanzu kuma ka zo ka ce mishi za ka ba shi ganye, of course zai tsince ganyen because bai saba ci ba. So tun farko yaronka ka koya mishi cin abin da zai gina mishi jiki, dan shi ne zai yi rayuwa da ƙwarin shi da zai yi bautar Allah, ya nemi yanda zai yi rayuwar duniya da ita insha Allah.
Kamar me zaki ce ga iyaye da suke gwammacewa watakila a dinga ba yara abincin da ake sarrafa na gwangwani ko na kwali haka ko na leda wanda ake sarrafawa?
A gaskiya da akwai illa, domin abin da muke ce ma ultra processed foods, abincin da ake sarrafa shi sosai. Dole dama za a sarrafa abinci. In an yanka shanu dole za a yanka, a cire yaɗi, a yi waye, a zo a girka don saboda su ƙarni da sauransu ya fita, kuma a inganta ɗanɗano. Amma yanzu irin gyaran da ake yi, wato duk kayan amfanin ne ake cirewa ko an kashe su da zafi ko kuma in an niƙe shi an tace an cire, so an bakka da totuwa ko dussa. Amma sai a saida maka a ce ai wannan shi ne don saboda in ka ɗora shi akan wuta dandanan zai dahu. In ka sa shi a fridge ko ka siyo shi ka ajiye ba zai yi komi ba. Sai kai shekara da abinci a store ko shekaru ma. Wannan duk ya kamata ya jawo hankalinmu cewar anya to don an cika su da kayan da za su tsayar da su ba za su ɓaci ba. Wannan kuma abin da ake ce ma preservatives kenan. Su kuma su ma suna da nasu illan domin synthetic ne, ba abin da Allah ya halitta ba ne. Mu muka ƙirƙiro shi da kanmu, su kuma ba mu gane ba mu gama sanin illolinsu ba. Yanzu abubuwa da yawa za ki ga abubuwan da muke zuwa kasuwa mu siya ko mu je shaguna mu siya, za ki ga in kin duba label ɗin a baya, za ki ga duk E256, stabilizer, additive, natural flavor, duka irin waɗannan abubuwan za ki gani me yasa suke cikin kayan abinci. Saniya in kin ɗauko an kawo ta, kin sa albasa, kin sa magi, kin sa kayan ƙamshi, kin san me kika sa a ciki. Amma wa'annan abubuwan da za a ce maka E waye waye ba ma a gaya maka ainihin su menene ba. Sai in dai kai mai bincike ne za ka je ka duba ka gani.
Kuma ko ka bincika ɗin, ba su gaya maka zahiri menene, sai in bincikenka ya yi zurfi ko kuma kana cikin abin ka sani.
To gaida Habiba Adamu da filin Lafiya Zinariya. Kafin mu sallama, idan kuka je safin mana intanet bbchausa.com mun wallafa labarai, akwai wanda ke cewa gwamnatin jihar Kaduna ta haramta duk wata zanga-zanga da hukumomi ba su sahale mata ba. Akwai labarin wasanni da muka wallafa, akwai kuma wasan mari da gayyatar sojojin China zuwa Ivory Coast cikin hotunan Afirka. Akwai abubuwa biyar da gwamnatin Tinubu ta ƙara a kuɗi zuwa yanzu. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan wanda ni Badriya Tijjani Kalarawi na shirya na gabatar, Fatahu Muhammad da ya sada ni da ku. Daga nan sashen Hausa na BBC nake muku fatan alkhairi, mu kwana lafiya.